Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. Masoya annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi mai tsarki, annabi mai aminci, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin aminci, annabin ni'ima, rahama Allah, Kuma ɗan fada Allahu.
Manzon Allah. Manzon Allah.
An gane? Wanda Allah ya girmama shi a tafiyar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
An gane? ‘Yan uwa, wannan ƙasar da muke yi mai nauyin awa 500, Albidaya wan Nihaya. Na sha faɗa.
Gaske.
Ba an faɗa ba ne dan an yi, a'a. Wala in shakartum la azidanna.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Ankawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ƙur'ani ya ce idan ne muku kyauta kuka gode, sai in ƙara muku, wala in kafartum inna azabi La shadid.
La shadid.
Allah ya ce idan kuka bujire wa kyautata, kuka bujire wa ni'imata, kuka bujire wa rahamata da ɗaukakar da na sako muku, kuka bujire mata, to inna azabi la shadid, azabata ko mai tsanani ce. To Allah ya ba mu annabi Muhammad, Ya ba mu daraja ɗan masu daraja, ya ba mu mai albarka ɗan masu albarka, amintacce ɗan amintattu, Annabi bin Abdullah Rasulillahi Alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ma gode wa Allah. Wa amma bi ni'imati rabbika Fadis, haka Qur'ani ya ce.
Fadis.
Ba laifi ka zantar da ni'imar da Allah yi maka. To muna tarihi na Annabi Isa, kuma duk sanda muka zo dama za mu yi shimfiɗa da jagora.
Alaihi salam. Manzon Allah.
Allah subhanahu wata'ala, tsaya ka ji wani karatu da ya tashi dan ya nuna girman Annabi Muhammad da martaba Annabi da darajar Annabi da ni'imar Annabi da hasken Annabi, da Annabi ne abokin tafiyar la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammadu Rasulullah.
Sai Allah ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ku yi gabas da yamma, ku yi kudu da arewa da tsakiyar duniya, ku gano mun, ku hango mun, ku leƙo mun, ku kiyaye mun, tare da nafi ku leƙe da hange da sani da dubawa.
Gaske.
Allahu kenan. Wane ne na fi so a tafiyata? Waye fi girma a wajena? Waye fi daraja a wajena? Waye fi aminci a wajena? Waye fi ɗaukaka a gona? Wa nake girmamawa? Wa isan girma na ike girmama na a halittata?
Muhammad.
Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'ilu suka dawo, tsarki ya tabbata ga Allah, girma na ga Allah, buwaya na ga Allah, mun yi gabas ba kamar Annabi Muhammadu, mun yi yamma babu kamar manzon Allah, mun yi kudu ba kamar Rasulullahi, mun yi arewa ba kamar Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce mala'iku, kun san matsayinsa a gona? Tsarki ya tabbata ga Allah, mun sani. Ice menene matsayinsa? Suka ce annabi ne, manzo ne, yarjejjenka ne, maɗaukaki ne a gunka, ka ba shi daraja.
Gaske.
Suka yi shiru. Allah ce ba ku kai ba, ba ku san shi ba kenan, ba ku san shi ba kenan.
La ilaha
Ka ji ba? Allah ce Jibrilu, wannan annabin ni Allah na haɗa shi da kaina.
La ilaha illallah.
Wannan annabin na girmama shi a cikin girmana, na haskaka shi a cikin haskena, na amintar da shi a cikin amintarwata, na ba shi rahama a cikin rahamata, na ni'imtar da shi a cikin ni'imata, na ɗaukaka shi a cikin ɗaukakata, na buwayar da shi a cikin buwayata. Na ce duk abin da ni Allah zan motsa sai na sa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace Jibrilu, Ni ba na son kishiya. Duk wanda imin kishiya ya zama kafiri.
Oh bai.
Amma Allah ya ce ni da kaina sai na zaɓo, na tankaɗe, na rairaye, sai na zaɓo Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na jingina shi da kaina, na ce da shi zan yi tafiya.
Gaske.
Jibrilu da na ce ba ku san shi ba, ba wanda na taɓa jingina shi da kaina na ce abi na abi sai shi.
Dan Muhammad.
Ba wanda ya taɓa ɗaukarsa a ibadata ana tsaye a gabana a faɗe shi.
Gaske.
An gane?
Na'am.
In an zauna a gabana a faɗe shi. Bayan an fita daga gabana a faɗe shi.
Dan Allah.
Wato a tsayuwa gun Allah an za a yi kama a sa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In an yi tafi, an zo tahiyya, a ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu ko ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Na'am.
Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato abin da isa ka ji kullum ina maimaita nan wajen.
Na'am. Na'am.
Wato girma ya kai girma, isa ta kai isa, buwaya ta kai buwaya, yarda ta kai yarda.
Gaske.
A ce Allah shi kaɗai ne kwal, sai ya ɗauko wani bawa ice kai ma kai kaɗai ne kwal, ya ɗau sunansa ibashi, ya haɗa kansa da shi, ya haɗa ibadarsa da shi.
Na'am. Na'am.
A'a.
Girma ya kai girma.
Ai kaga magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
Ice Jibrilu, na saka shi a cikin sallah.
Na'am.
Sallah ne kaɗai ake wa, amma na ce a jingina mun shi.
Dan Muhammadu.
Azumi da za a yi, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Dan Allah ya san azumi wani abu ne da ake yi a baki. Sai Allah ya ce to azumin ba za mu sa shi a Qur'ani ba, gaya mana yadda za mu yi mana azumin.
Zan Allah.
Shi yasa ka ji na ka san ni ba na faɗa sai da hujja.
Ƙara lafiya.
Na ce duk Qur'ani tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahul azim, ba inda Allah ya ce ayi azumi 30 ko ba ɗaya.
Na'am.
Waye tsara azumin ya ce ayi shi? Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya faɗi dokokin azumin.
Na'am.
Shine wanda ice ayi sahur.
Na'am.
Ya ce ayi sahur da buɗe baki.
Na'am.
Annabi ne ya faɗa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ya ce a yi buɗe baki da dabino.
Na'am.
In ba a samu ba a yi da ruwa, don ruwa tsarkakakke ne.
Na'am. Gaske.
Wa ya faɗi wannan? Manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce baccin mai azumi ya fi ibada.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ta jahili.
La ilaha illallah.
Baccin mai azumi kawai ya fi ibadar jahili. Annabi ce kai in kana azumi, wannan baccin da kake ya fi ai sallah raka a 1000 gaban Allah.
Na'am. La ilaha illallah.
Azumi kake kana bacci, ya fi wani ta Allahu akbar yana sallah gaban Allah.
La ilaha illallah.
Wa ya sa shi? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya wannan annabi?
Girma ya kai girma.
Kaga dole dole ka tafi da shi.
Dole. Dole.
Idan shan azumi kai, ka fara da za a yi, wa zai tsara ta? Annabi Muhammadu.
Sallallahu
In Allah ya ce ai kaza, sai annabi ce to ko ai kaza, ko ai kaza, ko ai kaza, ko ai kaza. Yana bin ayar Qur'anin, yana tafsirin ta.
Zan Allah.
Shi kaɗai duk duniya isan abin da Allah yake nufi da Qur'ani.
Dan Muhammad.
Duk wani mai fassara Qur'ani na bayan kadarin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya wannan annabi?
Matsayi ya kai matsayi.
To ka ji dalili.
Na'am.
Ya faɗi in azumin ka ya karye ga yanda tsarin karyewarsa yake. In wani abu ya shigo ma ga yanda shigowarsa take.
Na'am.
In kai kuskure ana so a yi ma afuwa, zai ma afuwa. Duk duniya ba mai afuwa sai manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Yaya? Shi kadai zai iya ma afuwa.
Zan Allah.
Kayan ce ka je an yafe ma, Allah ma yafe.
Na'am.
Haka yake.
In yi ce za ka yi kaza kaza ɗin nan za ka yi, a gun Allah ma haka yake, kaza za ka yi.
Na'am.
Ba an gama ba?
An gama.
To wannan matsayin annabi kenan.
Na'am.
Wai Allah ne yake cewa Jibrilu ba ku gama saninsa ba.
La ilaha.
Ai babban sanin annabi ka san shi a ibada Allah.
Na'am.
Duk wani abu da za a faɗa wai ne, amma da ka ce Allah da kansa ya jingina kansa da shi, to kalli girman Allah.
Na'am. Gaske.
I jingina kansa da bawansa. Yace duk abin da za a yi min ni Allah in ba shi ban karɓa ba, kuma ban yarda da abin ba.
La ilaha illallah.
Yaya?
Girma ya kai girma.
Kaga magana ta ƙare. Kuma ka duba matsayin azumi.
Na'am.
To ɗauko min aikin haji.
Na'am.
Ranka ta kaf duk motsin da za ka yi, sai in Allah ya ce kaza, sai annabi ce to kaza za ka yi.
Gaske.
Haka zakka.
Na'am.
Haka ita la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Dan ka faɗe ta ba manzan Allah a jiki ba ta ma aiki ba.
Na'am.
Billahi allazi in ka faɗi la ilaha illallah akadinka ba tafiyar da manzan Allah ba za ta yi ma aiki ba.
Na'am. Gaske.
Ƙarshe ma mai ita Allahu ne ko ya tsine ma albarka.
Allah.
Saboda mai to ka cire ma annabi.
Na'am.
Shi ke a rubuce.
Gaskiya ne.
To ƴan uwa, shi isa muna tarihin Annabi Isa ɗan Maryam.
Alayhi salam.
Amma dama tarihin manzo Allah muke aka shigo da shi.
Haka yake.
To mun ji inda Bayahuda ya rinka bin Annabi Isa. Haka ne ko?
Na'am.
Ya bi Annabi Isa har ta kai an je wajen da Annabi Isa ikwanta ina bacci. Wannan Bayahude ya duba ya ga wannan sanda ta Annabi Musa ya tashi dabba matacciya, ya warkar da makaho, ya warkar da kuturu, ya warkar da gurgu.
Na'am. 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 Na'am.
An gane?
Na'am.
To wannan da i gani sai yake ganin ai shi ma in ya ɗau wannan sanda zai iya komai da ita.
La ilaha illallah.
To kai annabi ne?
Ina.
Ai annabi shi zai abin da annabi zai.
Na'am.
Gaske.
Manzo shi zai abin da manzo zai yi.
Gaske.
Wani manzon ma in yi, wani manzon ba zai iya ba.
Na'am, haka yake.
To ai kala kala ne.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi Isa, mu ɗan daba kaɗan, da ya tashi daga bacci sai ga ba sandarsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya duba gaban, yamma, kudu, ba sanda.
Na'am.
Ashe wannan Bayahudan da Annabi Isa ya bacci sai ya zura hannunsa ƙarƙashin kan Annabi Isa, sai ya zare sandar Isa ce ta izara hannunsa ga barin kan Annabi Isa, ya gangaro alƙarya, sai tara alƙarya an cika.
Na'am.
Ɗan sarki ya mutu, ina suma, ma'ana ba zai rayu ba.
Na'am.
Kawai wannan Bayahude sai ya gangaro, me ake ana? Ka ce wallahi ɗan sarki ne zai mutu. An yi maganin, an yi maganin, an rasa. Sai ce muna da magani. Tunda ya ɗauko sanda Annabi Isa ya sato ta, kuma ya ga Annabi Isa da ita yake komai. Aka shi gun sarki, ice sarki, muna ta da matacce, muna warkar da akabaha makaho, da arja'a gurgu, da albaras mai kuturta.
Na'am.
Ice to kana yi? To shi wannan cuta an rasa ta. Ice muna da maganinta. Sarki, wannan cutar maganin komai, wannan sandan maganin komai ce, in ji Bayahudan da ya sato ta a gun Annabi Isa.
Na'am.
Sai ce to ya kake warkarwa, me za a bani? Sarki ice duk abin da ka nema za mu baka. Muna da kuɗi, muna da dabbobi, ma'ana muna da raƙumai,
Gaske.
Na'am.
muna da dawakai, muna da gidaduwa, muna da mata, muna da dinare da dirhami.
Na'am. Gaske.
Sai ce to shi kuɗi yake so. In ji wa? In ji Bayahude.
Na'am.
Sai shi wannan sarki ce to in ko yaron nan ya warke komai za a baka. Sai a bashi mayafi, aka bashi, ya shimfiɗa kan yaron, ya kaɗa sanda. Sarki ice tsaya tsaya yaro. Yaron yana suma, zaka dakar da sanda?
Na'am.
Suma ba yake.
Na'am.
Yace sarki haka yake. Yace in ka daki yaron nan da sanda, idan ya mutu kai ma za mu kashe ka. Yace sarki na yadda. Ka san abin da ya wai kawai ya samu tsakiyar kan yaro ya kwala masa da wuf, wai kun bi iznillah.
Allah ƙara
Yaro da ya miƙa ya miƙa sai ya mutu.
La ilaha.
To kai ka ce bi iznillah, annabi ne kai?
Ina.
Ai annabi shi ke faɗa haka da izinin Allah ɗin, ba kai ba.
Gaske.
To kaji ya miƙa ya mutu, sarki ce ku damƙar, ku da kas kankace mai jini ta baka, ta hanci, ta kunne, aka kashe shi a nan.
La ilaha illallah. Na'am.
Aka jefar da gawarsa. Ga ɗan sarki a mace, shi ma gashi a mace. An gane?
Na'am.
Can sai Annabi Isa ya farka daga bacci, sai ya tashi gangaro hanya, sai zo tarar jama'a ta cika a garin. Sai ce ah, me ake a nan garin? Aka ce wallahi wani mai magani ne ya kashe ɗan gidan sarki. Garin ya ce kaga waccan sandar? Sai Annabi Isa ya ga sandarsa, ita ya ɗauka ido da kan yaron nan ido ka sai mutu.
La ilaha illallah.
To kai ka taɓa ji kawai kai ba annabi ba ka ɗau sanda ka daki mutum ka ce kun bi izinin lahi?
Na.
Ya nabi izinin lahi?
Allah ƙara lafiya.
Kai da baka san Allah ba.
Na'am.
Annabi Isa sai ya gane to wannan sato sandan nan da ya kuɗi zo nema da ita.
Na'am.
Annabi Isa ya ce to ina sarkin? Aka ce gashi. Ya ce sarki, ni annabin Allah ne, ni ne Isa ruhullahi rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu Amin.
Sai ce haka ne. Sai ce shi wannan da ya ɗauko sanda ai ba annabi ba ne, ni zan tashi ɗanka.
Na'am.
Ice to in ko ka tashe shi za mu baka dukiya. Annabi Isa ce ba na son kuɗi.
Gaske.
Za mu baka gida. Ice ban taɓa mallaka sau kuma na buƙatar in mallake shi.
Allahu Akbar.
Kaji ba, wallahi bai taɓa mallaka gidan kansa ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Bai taɓa ajiye abu yanzu dan an ji mai amfani da shi ba. Annabi Isa ɗan Maryam bai taɓa yi ba a rayuwarsa.
Na'am.
Rigarsa biyu, idan ya wanke wannan isa wannan, haka bai taɓa kaya guda uku ba.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Ka ji da annaba suke. An gane?
Na'am.
To wannan shine tsarin Annabi Isa.
Na'am.
Aure ne ma? Ya ce ban taɓa aure ba ko ba na sha'awarsa.
La ilaha illallah.
Isa ɗan Maryam.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, me kake so? Ce imaninku da Allah kawai. Ni annabi ne, in na tashe shi a imani da Allah na gama komai.
Kenan.
Kenan ya ce ai ko wannan garin da za a imani da Allah ka. Annabi Isa ya cire mayafinsa iyafa ɗan sarki. Ya kaɗa sanda, sarki ce tsaya yaro, tsaya annabi, tsaya kai annabin Allah.
Na'am.
Wancan ya daki yaron nan ya kashe shi, yanzu gawa ma dukanta za kai?
Allah ƙara lafiya.
Gawa ce fa.
Na'am.
Kuma kai ma ka ɗaga sanda kuma kwaɗa ma aka. Ice a'a, ai ni annabin Allah ne. In na da ka zai ta ce to in ka da ka bai tashi ba za mu dake ka.
Gaske.
Isa ce ba komai.
Na'am.
Ya kaɗa sanda zo daidai kan yaro, ya ce ƙum bi iznillah, pau! Sai yaro i miƙa, sai ya miƙe tsaye.
La ilaha illallah.
Yana miƙewa sai ya rungumi ƙafar Annabi Isa.
Allah.
Iwa waki kafar Annabi i riƙe, sarki sai ya miƙe tsaye, jama'ar gari sai aka cika kankace me.
Na'am.
Annabi Isa ce ya ku jama'a wannan gari, ku bi Allah, ku bauta masa.
Gaske.
Ni bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, ɗan baiwar Allah ne, ita ‘'yar baiwar Allah ce, ‘yar bawan Allah ce.
Na'am.
Sai wani ce to mun ji kai tsallake, ka ce kai bawan Allah ne, sai ka ce ɗan baiwar Allah.
Na'am.
Me kwan ka ce ɗan bawan Allah? Sai ce ai ban da uba. Suka ce a ka taɓa ganin mara uba? Ya ce ban da uba.
Na'am.
To aka yi aka same ka? Ya ce ta hanyar babata. Ni Ruhullah, ni ne Almasihu Yesu.
Allah ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
Ibn Maryam. An gane?
Na'am.
Suka ce to dama ana ka ce ana yi. Allah ba ikon da bai iya ba.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Ice ku ɗai kai sama, sai kallata, ice kun ga wannan sama, Ubangiji na shi tsaye da ita. Ku tsalle kan ƙasa, suka ice kun ji tana tangal tangal, shi ya tsaye da ita wannan ƙasa.
La ilaha illallah.
Kalli bishiyoyin nan, shi ya ƙirƙiro su da abin da za su tsiras.
Na'am.
To ku bauta masa, kar ku shirka da shi, ni bawansa ne.
Na'am.
Sarki ce kai yaro, mun yarda da kai.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai ga Jibril ya zo. Allah ce ka gama isauka da kan sarauta, ba a sarki biyu a gari ɗaya.
Na'am.
In ya yarda da annabi ne kai isauka. Sarki ce mun sauka, mun yarda da kai. Duk gaba ɗaya gari aka yi Annabi Isa mu baya. Annabi Isa ce da bayu da na yaka, ka ga dai ka sace sandata, ka zo magani ka kashe yaro, kai ma sun kashe ka.
Na'am.
To Ubangiji na ya tashi yaron. An gane?
Na'am.
Ka san shi Isa da ya zo ya ɗau sanda ya tashi wannan, sai da shi ma wannan ya ce kun bi iznillah. Shi ma wannan ya sato sanda ita da izinin Allah.
Gaske.
Isa ce to kaga na tashe ka da izinin Allah, na tashi yaron da ka kashe.
Na'am.
Allah nan wanda ya aiko ni a gaban ka na warkar da makaho, na warkar da gurgu, na warkar da mai jizam albaras, kuma yanzu ka kashe na tashi mataccen, kai ma na tashe ka. To don girman wanda ibada wannan matsayin shine Allahu.
Allah.
Gurasan nan asalinta nawa ce? Ice Isa ɗaya ce. La ilaha illallah.
Subhanallah.
Muhammad Rasulullah.
Ka san ko akwai taurin kai gumba Yahude. To al'umma Annabi Muhammad Wallahi wani mutum ne ya kashi gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Kawai kai, wato al'umma annabi gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Kawai annabi sai aka zo da wani akushi.
Na'am.
Wani yaro bai da lafiya.
Na'am.
Sai annabi ce kai Zaid bin Harisa, na karɓo ruwa da sauri a gun Aisha.
Na'am.
Ya je cikin gun Aisha zai karɓo ruwa, ice ba a je a sabon ruwan. Sai annabi ce a ku dawo, ku dawo.
Na'am.
Da ya haka da hannunsa annabi yi haka, iwara shar ruwan shar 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 shar.
Annabi Muhammad.
Wancan zuwa ya karɓi imani, amma yana so a yi man mu'jiza. Wannan da i gani kawai da annabi ya gama wanke hannunsa ruwa ita sai ce a biya wancan yaron isha.
Na'am. La ilaha illallah.
Ana bashi isha sai ce ku sake shi, kansa ne ya taɓo.
La ilaha illallah.
Billahi lazi daga shan ruwan wanke hannun annabi, ruwan wanke hannun annabi, ruwan kuma ya fito daga tsakanin yan yatsun annabi, yana sha wancan sai warke. Wannan mutum sai matso.
Na'am.
Sai wannan suka zo da suka ce ya Rasulullah, yana so ya musulunta amma yana so a nuna ma a ya ce ai na gani, ga ta na gani.
Gaske.
Hannunsa ba ruwa, ya fitar da ruwa, ya ba da ruwa an sha, Hauka ya warke take a nan.
Annabi Muhammad. Manzon
Me nake nema na aya? To al'umma Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu shi wannan mutanen Annabi Isa ne. Ka san abin da aka yi?
Na'am.
Bai yadda da wannan abun ba. Gurasan nan biyu ce kuma ice ɗaya ce. Annabi Isa mutanen gari suka ce za a gina ma gida, ce shi ba zai gida ba.
Na'am.
Wallahi har ya koma ga Allah, ya hau sama ita fi sama, ba shi da aure, ce ne ɗaya.
Na'am. La ilaha illallah. Ɗaya,
Kayansa ƙwaya biyu.
Biyu,
Bai mallaki gida ba.
Uku,
Ba shi da ƙwandala wacce tana a jihunsa aka yi sama da shi.
Hudu. Ha.
An ce tsagin gurasa ce.
Na'am.
To shi Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sama tasa, ƙasa tasa.
Gaske.
Duniya tasa, lahira tasa.
Manzon Allah.
Gabar tasa, yamma tasa, kudu tasa, arewa tasa.
Annabi Muhammad.
Mutane nasa, annaba nasa, mala'iku nasa, manzanni nasa, aljanna tasa, alƙiyama tasa, Allahu ma nasa ne.
Gaske. Manzon Allah. Tasa ce.
Amma duk da wannan, na rantse da Allah, ran da zai fati ba kwandala ko dirhami ɗaya a jihunsa.
La ilaha illallah.
Babu.
Na'am.
Haka muka gani a rubuce.
Allah ta ka ce.
Babu a jihunsa, babu a nan ko a matansa su tara, bai ko ɗaya ajiya ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Babu.
Manzon Allah.
Ƙarshen ajiyar manzon Allah ya ɗaga bozo.
La ilaha illallah.
In babu a nan babu.
Na'am.
To ran da ya fati wallahi ba a samu dirhami annabin duniya, amma ba a samu ba. Shi yasa kullum muke cewa da bayan Allah, in Allah baka da lafiya gode masa.
Na'am.
Kalli girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ai wata 2 a gidansa ba a hura wuta ba.
La ilaha illallah.
Daga dabino sai ruwa sai nono, sai ce ku yi haƙuri. Tare da yi ɗebi ƙasa ya busa, dirhami da dinariya za ta koma.
Gaske.
Ayi sai ce a'a, ku zauna a haka.
Na Muhammad.
Amma da baƙi za su zo mutum 1000, a buga a buga a dawo, ya Rasulullahi, wallahi baƙi ne sun kai su 1000, ya za a ce?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To Anas, ya za a ce? Ya Rasulullahi, kai ka san abin da za a ce, ɗauko dutsen can.
La ilaha illallah.
Da an ɗauko dutse ya ɗora shi a wannan hannun, in ya hawa ka tat sai tursu ya koma dinariya. Sai ce a je a canja a ci da mutum 1000, sauran abin ne kai a kai gida, kuma gidan ba abinci.
Dan Allah Na.
To kuma wannan talaka ne? Ka ga ba talaka ba.
Allah ƙara lafiya.
Ya fi mai kuɗin kuɗi shi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wadatar zuciya kawai ita ta same shi.
Gaske.
Allah ya cika zuciyarsa da wadata. Shi sa kullum ake cewa an kana bin Allah ka ji baka da ko sisi, gode wa Allah.
Na'am. Gaske.
Kar ka je ka ce sai ka yi barna ko kai ta'adi, wallahi, sannan ka samu kuɗi, ka samu su ƙare, Allah idamke ka.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, wannan ta sa ya gangara zai tafi, mutanen gari ice su dai su ci gaba da ibada Allah, su riƙe masa la ilaha illallah, Isa rasulullahi alaihi salatu wassalam.
Amin. Salatu wassalam. Amin.
An gane ko?
Na'am.
To wannan ta sa sai ya ji wannan bai ya bi shi.
Na'am.
Su gangara daji, sai ce da Annabi sa, wai kai, sai Annabi sa ce maka kai ba za ka yarda da Allah ba ne? Tafiyar mu da kai nan za ta kare. Ya ce a tsaya Isa, wallahi abu ɗaya za ka in yarda da Allah.
Na'am.
Ice me abun? Ice Allah zai iya azurta ni a nan, in ji na yi kuɗi a nan daji ba tare da na koma gida na nemi kuɗin ba.
Na'am.
Sai ce a kaɗan da ikon Allah zai iya. Sai ce to in ko ya azurta ni, to zan gaya ma duk abin da zan gaya ma.
Na'am.
Sai Annabi ya ce tara yashi biyu. I tara yashi a nan him, ya tara yashi a nan him.
Na'am.
Sai ya ce ɗebo ganye ka rufe su. Ya ɗebo ganye ya lulluɓe su.
Na'am.
Annabi sa kaɗa sandarsa, ido ka ita ki wannan, ita ki wannan, ta motsi ta koma buɗe, sai ta koma dinariya.
La ilaha illallah.
Tana ƙyalli tana sheƙi. Sai ce da shi to ga su nan, wannan naka ne.
Na'am.
Wannan ɗayan da an samu mai cin gurasan nan sai a bashi. Sai ce da Isa to ga ma gaskiya.
Allah.
Eh, kaji an zo karatun.
Na'am.
Yace ga mun, sai ce to gaskiya ni na ci gurasan nan, da ma biyu ce.
Na'am.
Ni na ci ɗayas.
Allah.
Ɗayan ma na cinye ta.
Allah.
Kawai dai gaddama ne maka, kuma dama ga gun rashin gaddama ya zo.
Gaske.
Kuɗi kawai.
Subhanallah.
Sai ce to ya imaninka da Allah? Ice za mu yadda, amma sai tun da ƙasa ce ta zama dinariya, sai na ɗebe ta na je gida na kashe, na tabbatar da kuɗin ne, sannan ne imani.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Ka ji ba?
Na'am.
Annabi ya ce to shikenan, ni na yana sai gangara yar ga kuɗi, ya za a kai su gida? Ba so kowa ya sani. Ya ɗebo ganye ya rufe, ita fi gida, hankalinsa ina kan kuɗin.
Na'am.
Ya je ya ɗauko diga da tebur, izo shi kaɗai cikin dare, sai da ya kwana 3 yana rami, ya ɗebi kuɗin nan ya zuba su, ya ɗauko ganye ya rufe, ya dawo gida ya sai buhuna cikin dare, ya ɗebi buhuna da basilla da zaren basilla, sai da ya ɗinke su, ɗinɗinke ɗinɗinke, sai ya ɓallore shi na rufe, dama a daji ne. Sai ya taho cikin gari, sai ya samu waje ƙato kamar nan haka, ƙaton hall, ya kewaye shi, ya ƙofa ɗaya, sai ya samu masu jakuna, ya ce kai ina son mai jaki mutum biyu, aka ce ga su nan su uku ne ma.
Na'am.
Sai ce to ku zo za ku yi min aiki, amma fa aikin da za ku yi min ba na so kowa ya sani, daga ni sai ku.
Na'am. Gaske.
Ce mutum ɗaya izo ɗebi kayan.
Na'am.
Ya taho da mutum ɗaya. To da Allah ka ji, wallahi azim, al'umma annabi Muhammad wallahi ba sa irin wannan.
Na'am. Gaske.
Shi al'umma annabi da ka gaya ma Allah, ka gaya manzan Allah, sai ya sallama maka. To shi wannan kalli fa, gasa a daji.
Na'am.
Ya taho da mutum ɗaya, sai ya ce da su to kai za ka ɗebi kayan nan a mangala ka kai mun ɗakin nan da na nuna maka. Kar ka buɗe, an buɗa makan cewa ake.
Gaske.
To kuɗi ne a ciki.
Allah ƙara lafiya. Allah ji ƙan yara.
Dinariyoyi ne a ciki. Ya ɗora masa itafi, da itafi garin ya shigar da su ɗakin, sai buhun ya sille, sai dinariyoyi suka bullo.
Na'am. Na'am.
To ka kuɗi ya bullo, ai da kuɗin nan ya bullo sai ce to wannan mutumin wa'annan kuɗaɗen ne yake cewa mun gani za mu makance?
Allah ƙara lafiya. Na'am.
Ya ce ai ba zai yi ba. Sai je siyo gurasa.
Na'am.
Gurasar sai sa mata dafi. Ya ce ƙwara su ci duk su mutu.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Na'am.
Ya tuwo shi wannan mutum ya ajiye kayan, ya san ya yi kuɗi, shi mai jakin fa, ba nasa ba ne fa.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Kawai sai to su wa'ancan guda biyu masu jakunan da suka je, ya ce ba za su to ba sai wannan ya dawo don ka a haɗa kai.
Na'am.
Kawai ba shi kenan sai aka hango wannan ya sa gurasar dafi ya to kawai sai suka kama suka fara ɗora, kawai sai suka ga dinariya ce a ciki.
Na'am.
Suka ce kai ai kuɗi ne.
La ilaha
Yake cewa idan mun duba za mu makance?
Na'am.
Ka ce wallahi mu kashe shi.
Na'am.
Suka diran mar, suka shaƙe shi, suka kashe shi, suka ɓuya.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
Wannan mai gurasar shi kuma sai izo.
Na'am. To.
Yana zuwa sun ja ga wannan sun ɓoye. Kawai suka duro ma shi ma suka shaƙe shi, suka kashe shi.
La ilaha illallah.
Kuɗi ya zama nasu. Suka loda kaya za su tafi, sai suka buɗe wannan jakar ta wannan mai gurasar, sai suka ga gurasa. Suka ci gurasa su ma suka mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka ji ba? Ka ji wani bala'i ba?
Subhanallah.
Ai kuɗi malam ba kyau. Kai musu so a hankali.
Allah ƙara lafiya gaske.
To in abin ya tsamari hallaka suke sa.
Gaskiya ne.
Su sa mutum ya kashe mutum.
Gaskiya.
Saboda Allah, kamar ba gobe.
Subhanallah.
Ka ji ba?
Na'am.
Duk suka mutu gaba ɗaya. Ga shi wannan asalin Bayahudan mai kuɗin.
Na'am.
Ga su su ukun duk an mutu.
Na'am. La ilaha.
Ga kuɗi kuma ya taru, ga jakuna. Annabi Isa ya da kai ya gangaro. Ba sai tadda wannan Bayahudan ba a mace, ya ga wa'annan duk a mace, ce a'a, to wannan me ya kashe su haka?
Na'am.
Su duka hudun sai ya ɗau sandarsa.
Ha. Na'am.
Qum bi iznillah tas sai ka miƙe. Qum bi iznillah tas sai ka miƙe. Isa ɗan Maryama. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya tashe su su kuɗin yaya. Shi amma wannan mai kuɗin da aka tasar, su wannan duk wanda ya tashi ya fita a guje.
Na'am.
Ya mutu ya tashi. Ka gane ya mutu ya tashi. Amma shi wannan mai kuɗin ana tasarsa sai jerin gumu kuɗin.
Na'am. Subhanallah.
Shi dama na ne kashe ni suka yi.
Subhanallah. Ƙara lafiya.
Sai ga Jibril ya zo. Ya Isa ban Maryam. Allah ce a gaya ma wannan ba zai taɓa imani ba.
La ilaha illallah.
Imaninsa wannan kuɗin. Ko ya ce ya yarda da Allah ƙarya yake, kai ma bai yarda da kai ba.
Gaske.
Annabi Isa ce a Jibrilu a roƙi Allah ai maski a shafa gun ai kisubinsa.
Subhanallah. Na'am.
Sai aka ce to kana ganin haka? Annabi Isa ce eh. Ya koma gu ɗaya ya ce Allah wannan bawan naka da bai yarda da kai ba sai dan kuɗi, bai yarda da ni ba sai dan kuɗi.
Na'am.
Allah ai maskinsa da su wa'annan mutanen da jakunan wajen da shi ba Yahudan kawai ji kake wa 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 wa.
Na'am. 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 Subhanallah.
Jibril ya girgiza gun. Ka san haka yake yi.
Na'am.
Duk gun da bishiyoyin gun Da jakunan wajen da su su hudun suka rubuta ƙasa, duk suka mutu gaba ɗaya, sai tashin alkiyama.
Na'am. An gama su.
To kaga magana ta ƙare.
Gaskiya.
To mu al'umma Annabi Muhammad, wallahi ba haka muke ba.
Haka yake.
Mu da ka gaya mana manzon Allah, ga wancan da na gaya muku, abin da ya faru akan sa fa kenan.
Gaskiya ne.
To tsaya ka ji wata kissa.
Na'am. Na ce.
Eh, wani bawan Allah ne a Madina ike.
Wucewa Na'am.
An gane?
Na'am.
Wato ana ce masa Sa'id ibn Sa'id ibn Sa'id.
Ƙara lafiya.
Nawa kenan?
Uku.
Uku. Yana bayan gidan Sa'ad ibn Zurara.
Na'am.
Sai ji ana ta magana Annabi.
Sallallahu alaihi
To Sa'ad ibn Zurara akwai abubuwa nasa.
Na'am.
Akwai Sa'ad ibn Ubada. Duk waɗannan manya ne, dakaru ne, mutanen Madina ne.
Na'am.
Suna daga cikin ansaru daka daka wanda Allah iya yarda da lamarinsu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sa'ad ibn Ubada, na taɓa gaya muku, billahi azim in aka tafi yaƙi shi da manzo Allah, in ya kai hari bai samu ba, dutse yake tsargawa.
Na'am. Sallallahu La ilaha illallah.
Ko ya tsarga bishiya, in ya sare ta sai ta yi ƙasa.
La ilaha
Sai a ce wancan Sa'ad bin Ubada ne, sara ya kai bai samu, ga bishiya can a ƙasa.
Subhanallah.
Yanzu wannan kai ka dai tare ka mai sare bishiya? Sa'ad Sa'id ibn Sa'id ibn Sa'id.
Na'am.
Sai ji suna tattauna akan Annabi, sai ce wai annabin nan ya yake ne? Suka ce kai, ai annabin annabi ne, duk abin da ka je da shi ya fi ka, duk tambayar da ka je da shi ya baka amsa akan ta.
Gaske.
Shi din ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce shi kenan. Sai tashi kawai sai tafi wajen manzo Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Sa'id ibn Sa'id ibn Sa'id.
Na'am.
Kaga uku kenan.
Na'am.
Ina zuwa gun manzo Allah, to dama gona ce da shi.
Na'am.
Dabinai ne guda bakwai a gonarsa. An gane?
Na'am.
Sai irin aban nan ta fito wacce ake ce mata, mai take da suna ne? Wannan gwanda irin ta dajin nan.
Na'am. Na'am.
Ka san ita dama can da ita ta daɗe, tana da zaƙi, tana da ƙamshi.
Na'am. Na'am.
Zaƙin ta fi gwanda wannan tamu.
Na'am.
Wallahi zaƙin ta yadda ka san rake.
Na'am.
Raken kuma irin nunan nan mai laushi, mai ruwa. Haka haka ne. Ka gane, a haka take. Jawurce. An gane?
Na'am.
Irin jan jan ka ci goro ka zubar da ruwan. Me kenan sunansa?
Maru.
Yalo ko?
Na'am.
Yalo. Yawwa, to kamar haka take ita wanda daji din, na taɓa ganinta.
Na'am.
To wannan ta sa a gonarsa akwai wannan.
Na'am.
To ba ta taɓa ɗa ba, sai ta bugun manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaisa da Annabi. Gajiya ba gajiya, ina ta jin labarinka.
Na'am.
Kuma an ce duk annabi yakan yi mu'ujiza. To shi na zo gunka, ni abin da nake so kawai abu ɗaya ne tak.
Na'am.
In aka yi min shi na yadda.
Gaske.
Sai Annabi ce me kake so a yi ma? Sai ce gona ta akwai abu guda takwas nake so ma'aiki ya gayansu.
Na'am.
Sai Annabi ce akwai dabinai guda bakwai, akwai gwandar daji ɗaya.
Na'am.
Dabinan duk shekara suna ‘ya'ya, amma gwandar taƙi.
La ilaha
Wannan abin ya dame ka? Ice wannan haka iki.
Ƙara lafiya.
Ba raba ɗaya biyar bare biyu. Ya ji abin da manzo Allah ya gaya masa. To mu al'umma annabi ba sa ja ja da yawa. Sai ce to ya annabin Allah za a yi? Sai Annabi ce to mu je gonar. Sa'ad bin Ubada ce a haba ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Kawai ai tunda an ma bayani ce a ba komai. Akwai abin da yasa za mu je.
Na'am.
Annabi alaihi salatu wasallam ya tashi da sabai, aka tafi gonar Sa'id ibn Sa'id ibn Sa'id.
Na'am.
Kaji ba?
Na'am.
Ana zuwa gonar, dabinan babu.
Na'am.
Gwandar dajin an gane dabinan ba yaya.
Na'am.
Wato yayi yaya irin korayen nan ba su bura ba.
Na'am.
Annabi ya shiga gonas. Da ya shiga gonas, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Abubakar Siddiq ya ce wallahi ban san annabawan baya ba, in ji Abubakar.
Na'am.
Ya ce amma Allah ba a taɓa annabi a duniya irin manzan Allah. Ya ce dabinan ya aka yi, ya aka yi da Annabi isa kafa a gonar, dabinan su bakwai suka keto ƙasa.
La ilaha illallah.
Suka to suna ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullah. Abubakar ce wallahi dabinan nan guda bakwai Allah ya suka to sun rankwafar da kansu tun daga sama kan yiwo ƙasa.
La ilaha illallah.
Na farko izo gaban annabi ya girgiza, annabi da ya dafa shi ice miƙe miƙe. Da ya girgiza yi sai ƴaƴan nan koraye suka zama jajaye ɓula-ɓula sun nuna.
Na'am. Na Muhammad.
Sai ya ce yi nan Sa'id bin Sa'id bin Sa'id yana kallo. Sauran ayyukan kace mai gona ta cika da mutane. To ka san shi annabi inda ya zo gutu an gama.
Sallallahu alaihi wasallam. An gama.
Dabinan nan guda bakwai duk wanda ya zo gaban annabi sai yaran kwafo. In annabi taɓa girgiza sai wannan koren ki koma ja.
La ilaha illallah.
Kankace menene dabino guda bakwai shar-shar. Annabi sai ya kalli gwandar dajin haka.
Na'am.
Sai ce ke ba za ki biyo su ba? Ta ce na'am ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai sai ta keto ƙasa. Da ta zo kusa da manzo Allah sai ta tsaya cak. Ta girgiza duk wani ganyen ta busasshe sai ya koma ɗanyen ganye.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba annabin da ya taɓa irin wannan sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi isa kullum mu al'umma annabi muke jin daɗi.
Gaske.
Kaga dai kalli wannan bai hudan kalla abubuwan da aka ta yi an fafata da shi amma ƙarshe Allah ka yi.
Gaskiya. Wallahi.
To ga Sa'id ibn Sa'id ibn Sa'id shi kan ma a gama abin imaninsa tuni ya shiga. Da ta zo kusa da manzo Allah duk wani ganyenta da ibushe ta girgiza sai koma koren ganye.
La ilaha illallah.
Sai ga furanta irin hudojin nan haka, hudoji alamar ga huda ta yi, to in ta irin wannan sai ta kaɗe sai ta ki 'ya'yan.
Na'am.
Ashe namijin gwanda ne.
La ilaha
To namijin gwanda baya gwanda, in ya kuma gwanda ɗaci take. Da ta zo gaban manzo Allah sai manzo Allah ce inda dabinan can suka yi kema biyo layi. Da te wani jijjiga sai ta ɗaga saiwarta sama, sai ta to a kwance, ganyen a ƙasa saiwar a ƙasa, ta jawo ta zo gaban annabi Muhammadu.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Bishiya bishiya malam, kullum muna cewa kar ka sake kai musulmi jamidan abubuwa su yadda da annabi, kai mai kai narkakken abu ko ba haka mai hankali mai ilimi a ce kai ba kai imani da annabi ba, ba ka yadda da manzon Allah ba.
Gaskiya.
Da ta zo wallahi da birgima ta zo gaban annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da so daidai gaban annabi sai ko ta miƙe dabas, ƙura ta tashi, sabbai diska da bayan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai kama kanta haka da igirgiza sai ga 'ya'yan ɓula-ɓula sun nuna sun yi jawur, sai ta rankafo gaban annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya nabiyullah. Assalatu wassalamu alayka ya safawatillah. Assalatu wassalamu alayka ya kiratullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me wannan kirarin ya wannan kalmar shahada gwanda daji. Gwanda ta daji.
Gaske.
Wacce alƙiyama Allah ya ce kuntum turaba kuma ku zama ƙasa.
La ilaha
Ya kai mutum da za a baka aljanna kake wasa da damarka, kake wasa da matsayin da Allah ya baka. Haba malam, ka ji ba?
Na'am.
To gata.
Gaske.
Annabi ya ce ta miƙe, ta miƙe tsaye. Sai ya ce da mai gwanda to me kake buƙata? Ya ce komai yayi, komai yayi.
Gaske.
Ya durƙusa gaban manzo Allah, annabi ya kamo kafaɗarsa ya miƙar da shi. Sai ya ce to da izininka ko a tsinka a bashi. Ya ce ya Rasulallah, da izininka ni ba da izinina ba. Ai yanzu da gonar da tarkacen gonar da ni mai gonar da naka ne. Da Allah ya yi ko bai ba?
Ya dace.
To waɗanda suke al'umma annabi ba sa ja da in kaga mutum ya ja Allah ya kaddara sai ya cuta.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah ya kaddara sai mutum ya ƙona auta. Amma har ka ga annabi har ya ce ma kaza, har ya ma mu'ujiza, har ka ja, to jan me za ka yi?
An gama.
Ai in kai ka ja to dama Allah ya kaddaro a kafiri mutum zai mutu. In ko Allah ya kaddaro za ka mutu a kafiri, ai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
La ƙara lafiya.
Amin, magana ta kare. To ka ji ba?
Da cikin yaya.
Yayi kalmar shahada, ya riƙe hannun manzo Allah.
Sallallahu
Ya ce ya Rasulullah, ai mun afuwa, na danki hannunka ba tare da neman izini ba. Daɗi ne da shauƙi naka iɗebe ni.
A yi min izini in sa bakin hannuna a bakin, in sa hannunka a bakina in sumbanta. Ka san annabi sai mu haka. Sumbanci, ya kama hannun annabi i sumbanta. Ya Rasulallahi, a taimaka min, a yi min afuwa, a miƙo min gashin kan nan in taɓa shi. Alaihi salatu wassalam, irin kuma gashin kan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan ɗinsa, haƙorinsa na ƙasa ya karye guda biyun nan haka. Wa'annan kamar su karye, amma da wajen da ya sumbanci gashin kan annabi Muhammadu sai ji kamar an ɗan taɓa masa nan.
Sallallahu alaihi
To ku riƙe min nan go.
Allah
Ya ji an ɗan taɓa min nan, to ku riƙe min an taɓa min nan ɗin. Eh, a gaba karatun zai zo kuma. An gane? Sai ce ya Rasulullahi, ai min izini in shafi kafarka, yi mai izini in shafi kafarsa. Ya ce ya Rasulullahi, abu na ƙarshe, don Allah a ɗauki hannunka ka ɗora akan akai. Annabi ya dafa hannunsa haka, la ilaha illallah. Da imutsuka hannunsa a kai, wani ƙyalli akan wannan Sa'id ibn Sa'id ibn Sa'id. Eh, yana ƙyalli yana shiki, wallahi sai dai kwana 40 gashinsa yana ƙanshin turare.
La ilaha illallah.
Kwana 40 da ije gida ina ba da labari, ai na haɗu da manzan Allah. Na yi imani, na sallama, na miƙa wuya, na yarda da shi. Ban taɓa ganin annabi irin wannan ba. Sai ya ɗauki matansa da ‘ya'yansa da iyayensa da maƙotansa ya ce ku je mu je ku ga gonas. Dabinan wata 6 da ɗibansa, yau wata 6 ya gama nuna. Garin ya ce annabi Muhammadu. Mai arziki ya zo gonar ta zama mai arziki. Ni ko mai gonar na kar da ita na zama mai arziki. Da aka je gonar suka ga irin abubuwan da yake a jikin dabinan. Wallahi ana ɗiban dabinan safiya yamma, sai da aka yi wata 3 ana ɗiban dabinan. A ɗiba a cika buhuna, a ɗiba a shine dalilin arzikinsa.
Arzikin annabi Muhammad.
Matarsa, kakku yi dariya.
Na'am.
An gane? Saboda shauƙin matarsa sai ta sa baki ta tsotsi kuncinsa. Ta ce ni ma tsotse na anan da ya haka sai ta ga nan ɗin haƙoran inda na ce ku riƙe mu. Gun ya cike ya zama kyakkyawa. Ashe garin isin banci gashin annabi sai nan ɗin idin guri gashin annabi Muhammad. Munin sai aka gyara mashi. Kai annabi, in ka jingina da annabi ai komai ya same ka. Duk wani alheri ya same ka na duniya da na lahira. Shi sa to kullum kake ganin shi bawan Allah. Wallahi musamman mu al'umma annabi. Kullum wannan abun da muke ta gaya mutane suke ganin kamar abu. To idan baka riƙe manzon Allah ba, kai asara a duniya, kai asara a lahira. In ko ka riƙe manzon Allah, to arziki ne zai ta samun ka.
Alhamdulillah.
Ya ta samun ka, ya ta samun ka. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Shi yasa
Na'am.
Hajiya Halima wacce ta ba da umaran nan,
Gaskiya Allah taka.
Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Mahaifiyarta, Allah ka ja kwananta.
Amin.
Allah ka mata albarka.
Amin. Shau.
‘Yan uwanta gaba ɗaya su sharu, Allah ya saka musu da alheri. Allah ka faranta musu. Allah ka riko da hannunsu.
Amin.
Ta ce a je a ziyarci annabi Muhammadu. Saboda ƙaunarta da annabi da santa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Ta yi wannan hidimas. Wannan hidima sai a gode masa.
Gaskiya.
An gane ai.
Na'am. Allah saka.
Kuma dama wannan aikinta ne, siffarta ce.
Gaskiya.
Tana so ta ji ana faɗa mata annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita Hajiya Halima ke.
Na'am.
To kaga duk wanda aka ce zuciyarka kawai so take ta rinka jin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai ka gama.
Allah
To ta gama samun duniya, ta gama samun lahira.
Gaskiya.
Duk abin da ba ta zaton Allah yi mata, Allah zai mata shi. Duk darajar da ba ta zaton tana da shi, tana da shi. Ba kaina ta fara ba.
Na'am.
Mawaƙa ta bibiya musu.
Gaskiya ne.
Makaranta ta bibiya musu. ‘Ya'yanta ta biya musu.
Na'am.
Yayyanta ƙanne ta biya musu. Duk wanda ya rabu da ita ya zama mai arziki.
Gaskiya ne.
Sai ya ci albarka wannan arzikin. Tana bayarwa don ƙadarin sirrin annabi Muhammad.
Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Hajiya Halimatu Allah ya faranta mata.
Amin.
Nan take bayan gidan Isiyaka Rabiu.
Na'am.
Allah biya mata bukatunta.
Amin.
Mahaifiyarta Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Ta iya haihuwa.
Allah
Ai ka haifi ɗa mai san annabi. Ai ka iya haihuwa. To ka haifi ɗa ba san manzo Allah.
Na.
Ka haifi ɗa ba san sabon annabi. Ɗanka ba ya san Ahlul Baiti, baya ganin girman matan annabi, baya ganin darajar manya-manyan waliyan Allah. Wannan ɗa an yi asara. In ko ka haife shi ina ganin darajojin wa'annan, ai ka gama samun haihuwa. Shi yasa na ce mahaifiyar Hajiya Halima ta yi arziki.
Gaskiya ne shi.
Ta yi mai arziki.
Mu shaida ne.
Wallahi kuwa.
Nasi ya ce wa iza sakkara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u.
Hello.
In Allah ya baka mai arziki ka zo mai arziki.
Gaskiya ne shi.
Hajiya Halima ta sami arziki annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta zo mai arziki ta hanyar ta mutane suka azurta.
Gaskiya ne.
To ba sai ai mata addu'a ba?
Mm.
Allah riko da hannunta.
Amin.
Allah faranta mata.
Amin.
Allah mata albarka.
Amin.
Allah saka mata da alheri.
Amin.
Ita mahaifiyar nan dai ai mata addu'a, Allah saka da alheri.
Amin.
Shi mahaifin Allah ka ji kansa.
Amin.
Allah ka gafarta masa.
Amin.
Allah ka haska mata.
Amin.
Mijinta Allah ka riko da hannunsa.
Amin.
Allah ka haɗa kansu.
Amin.
Dukkan fitina Allah ka tsare.
Amin.
Yan uwa Allah ka saka musu da alheri.
Amin.
Alfarmar kadarin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
To ƴan uwa, kullun shi annabi
Na'am. Mm.
Sallallahu alaihi.
ba ka yi masa alkhairi alkhairin ya zube.
Gaske.
Gaskiya ne shi.
Sai ma ka manta kai wa annabi alkhairi, dama Allah ya ce ku rubuta mu.
Mm. La ilaha
Gaskiya.
Ba dai annabi yawa ba, to ba annabin yawa ba, Allah ya ce mu yawa ko mu za mu saka masa.
illallah. Gaske.
To shine ka'ida ta Allah. In dai kai masa wallahi sai maka.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ko ba sai ma ba.
Zai.
To wannan shine dalili.
Na'am. Saka da alkhairi.
Wata rana Ukasha ibn Muhsin, an san Ukasha to ai, sahabin manzon Allah, wanda a gun yaƙin Badar al-Kubra,
Na'am. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
a gun yaƙin Badar al-Kubra ina yaƙi takobinsa takobinsa sai yanke.
Na'am. Mm. Mm.
To ba wannan mu'jizan ba, shi ɗin zan ɗauko na yi.
Na shi.
Allah ƙara lafiya.
Ukasha wata rana maƙocinsa sai ya mutu murus.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da ya mutu, babar maƙocin da babar Ukasha baba su ɗaya.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
An gane?
Na'am.
To ita babar Ukasha ta rasu, babar maƙocin wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya da babar Ukasha tana nan.
Mm. Na'am.
Ɗanta, an gane?
Na'am.
To ita wannan matar sai ta rasu, ɗanta sai ta maganganu.
Mm. Na'am.
Eh, ai ga irin ta nan, ba komai ne ya kashe ta ba, san annabin nan ne. Yake faɗa ba?
Na'am.
Ka san wasu mutanen mahaukata ne, wasu mutanen wawaye ne.
Gaskiya ne. Mm.
To san annabi ya kashe ni, ai na gama.
Alhamdulillah.
Ban gama jin daɗi na ba.
An gama, an gama.
Ai shi duk wanda zaka ji ya ce wai kar a so annabi, in baka san mahaukaci ba.
Mm.
Ce ne ɗaya, wawa, gaɓo, ɗan wuta, ai shi ne wannan.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Gaskiya ce, ƙara lafiya.
Na rantse da Allah na sha gaya muku, in ka ƙi sallah, ka ƙi azumi, zakka, haji, ban fiye cewa kai ɗan wuta ba ne.
Gaskiya ne.
Ta ɗauro za ka da ku shirya da Allah.
Mm.
Amma in annabi sun lema, to na san ba shiri.
Gaskiya ne.
Allah ba zai shirya da kai ba, Ya datse ka kwata-kwata daga tsarinsa.
Mm. Har abada. Mm. Har abada kuwa.
To wannan yaro sai ya rinka cewa ita ai na gaya mata ta rage, in dare yayi in abinci za ta ci, in ta bismillah sai tana cewa ita annabi Muhammad, sai ta yi masa salat, tana cin abu ta duk loma ɗaya sai ta manzo Allah salat.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ta ɗau loma ta tura sai ta ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tana kuka saboda son manzo Allah. Shi kuma ɗan baya so ka ji wani bala'i.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kai da ka samu babarka tana son annabi, ba ko munna za ka yi ba, ka rinka zuwa gun annabi kana zuƙowa kana fesa mata.
Gaske. Allah. Mm.
Gaskiya ne.
To ita wannan matas ita ce ta rasu, mai son wannan annabi Muhammad.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallama.
Sai Ukasha iji wannan ɗanata yana ganganci, yana ɓarna, ina ta'adi a kansa.
Na'am. Na'am.
Yana cewa ai na gaya mata ta rage, ta ɗauke shi ta cusa a ranta, ko abinci za ta ci duk loma ɗaya sai ta yi manzo Allah salati. To gashi nan sansa ya kashe ta. To ba ma Allah take faɗa ba. To ka san irin wa'annan za ka samu wani fa musulmi ne kafiri ne ba.
Mm. Mm.
Gaskiya ne shi.
To ai yarda.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Ba ma Allah take faɗa ba, shi fa take faɗa. To shi ma bawa ne fa.
Yake faɗa. Duk dai irin mutanen yanzu ne da za ka ji mutumin yanzu kawai ya daka tsalle akan ƙibar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Yana dangana shi da wasu abubuwa, wallahi haka irin kai yara.
Subhanallah.
Kan ai jana'iza sai ga annabi Muhammad ya to da sabai an cika, yana guda ya ce a zo a gaya mana mai mata sallah.
Sallallahu alaihi
Ta dace ko bata dace ba?
Ta dace.
Annabi da izo ya tsaya kan kabarinta sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a gaida kai. Wannan da ta mutu ma tana macen Allah yana gaida ita.
La ilaha illallah.
Kuma ya ce mutuwa an fasa ka tashe ta.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu
To yaya? San annabi ne ya janyo mata wannan wallahi alazim. Ka ji wannan magana fa. Annabi kawai yayi kabbara ce Allah kawai Jibril bai zo masa. Allah ina gaida kai ina gaida ita, mutuwar an fasa. Tunda an ce san ka ne ya kashe ta to san ka ya tashe ta. Malam ka rasa annabi ka rasa komai ba. Mu da ma abin da muke cewa in ka rasa annabi ka rasa komai. A kiyaye ba a so a taɓa darajar annabi. Wallahi manzon Allah kawai sai aga ya tsuguna. Yana tsuguna. Sunanta Quraishi, yawwa Quraishi.
Allah ƙara lafiya.
Quraishi sunanta ita, ko ba Quraishiya bace. Quraishi ake ce mata. Kawai sai haka. Quraishi qum bi izni rabbiki. Kawai sai aka ga tana motsi a cikin likafanin. Sai aka ce a cire. Ta zauna ta ce ya Rasulallah, ya Rasulallah, to in riƙe ka. Annabi miƙa hannu ta riƙe shi, aka zaro ta sai da ta shekara 8 bata mutu ba. To ka ce san annabi baya aiki, ka runguma annabin ka ga yadda za ku yi da Allah. Aka ce kana san annabi Muhammadu, ka gama samun komai a duniya da lahira. To me ba za ka same shi ba? Babu shi. Allah ƙara mana ƙaunar manzon Allah. An ce lokaci yayi, Allah ka bar mu da annabi. Duk rintsi, duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da annabi Muhammadu. In ka bar mu da annabi ne ba rintsin, ba rikici, ba tabarbarewa. To ga ka ga annabi, mi salati ga annabi.
Saka da alkhairi.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.